Ya riga da ya girma.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da warhaka kuma barkamu da sake kasancewa da juna a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na Daga Karkara. Shirin da ke zagaya ƙauyuka da karkarar jihar Nasarawa, inda mukan kawo muku bayani game da al'amura da suka shafi al'umma mazauna ƙauyuka ko karkarar da shirin ya sauka. Shirin Daga Karkara na yau dai zai kasance shiri na musamman inda za mu magana game da yadda aka gudanar da zaɓukan ƙananan hukumomi a wasu yankunan karkara a nan jihar Nasarawa jiya 2 ga wannan wata da muke ciki. Kuma shirin na yau ya zagaya wasu ƙauyuka ne da ke yankin ƙaramar hukumar Toto, inda muka duba yadda aka gudanar da zaɓukan a yankunan karkara da kuma cikin garin Toto. Idan mai sauraro na biye da mu a cikin shirin namu na yau, zai ji yadda kwamishinan shari'a na jihar Nasarawa ya kaɗa kuri'arsa, har ma da bayanai daga zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukumar Toto da Honorable Muhammad Musa Mai Kaya. Sunana Usman Muhammad Yelo, wanda ni na shirya shirin kuma yanzu zan gabatar. A ɗan dakace mu, za mu dawo.
Hanyar Kano, hanyar Kano, hanyar Kano, hanyar Kano, hanyar Kano, hanyar Kano, hanyar Kano. Ilahi maka aji, maka abuwa ni, gaida masoya.
To mai sauraro, barkanmu da dawowa. Kamar yadda watakila wasunku suka ji a shimfiɗar gabatarwar shirin namu ne, wani ce shirin ya sauko ne a wasu yankunan karkara da ke yankin ƙaramar hukumar Toto don yin duba game da yadda al'umma ke kaɗa kuri'unsu na zaɓukan ƙananan hukumomin jihar Nasarawa. A nan dai ina wani gunduma ne da ake kira Buga Karmu, inda al'umma ke kaɗa kuri'unsu, kuma na tattauna da wasu al'umma kamar haka. Kai kana ɗaya daga cikin baturen zaɓe da ke nan. Yaya batun tsaro?
A to, tsaro da akwai jami'an tsaro suna gadi namu da kyau.
Ok, kun yi zaɓe lafiya?
Mun yi zaɓe lafiya kalau.
Babu damuwa?
Babu damuwa.
Bayan na bar gundumar Buga Karmu, na koma yankin Shafa da ke yankin ƙaramar hukumar Toto. A nan ma ana kaɗa kuri'u ne salin alim cikin kwanciyar hankali. A nan ma wani mazaɓa ne da na taras da ɗaya daga cikin masu bawa gwamnan jihar Nasarawa shawara, kuma ga abin da take cewa bayan ta kaɗa kuri'arta.
Sunana Hajiya Amina, Jakadiyan Toto.
Ya za ki kwatanta wannan zaɓe da ake gudanar a Toto yau?
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ba faɗa, ba tashin hankali. Mun kuma yi zaɓe mu lami lafiya kalau.
Mata sun fito zaɓe?
Mata sun fito kaman ƙasa. Haka. Domin mun duk mun gaggaya ma kowa tun jiya.
Haka.
Eh, kaman ƙanina ne.
Haka.
Eh, ciyaman kamar ƙanina ne. Ƙanina ne, insha Allah. Kuma Allah ya bashi sa'a.
Barista Labaran Magaji shine kwamishinan shari'ar jihar Nasarawa game da wannan zaɓen, ga abin da yake cewa.
Sunana Labaran Shaibu Magaji, Matawallen Toto, kwamishinan shari'a kuma idon doka na jihar Nasarawa baki. Abin da muke tsammani shine muka gani, muga jama'a suka fito suka yi cincirundo don kada ƙuri'ansu. Kuma alhamdulillah, ganin abin da ke faruwa, kasancewa jama'a suna cikin annashawa, sun kuma zo sun fito kwai da kwarkwatansu sun kada ƙuri'ansu. Wannan ya samu ne saboda asali ɗan takarar da muka samu, ɗan takara ne wanda abin sha'awa ne ga al'umma baki ɗaya, kuma ya samu karɓuwa ƙwarai da gaske a wannan yanki namu na ƙaramar hukumar Toto. Muna amfani da wannan dama kuma mu yi ma mai girma gwamna godiya da wannan zaɓi da ya mana, daidai ne da zaɓin da ya kamata yi wa kanmu. Saboda haka muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Nasarawa da ya ba mu Pharmacist Yahaya Baba ya zo ya jagorance mu a wannan karni na demokradiyya.
Haka, ranka daɗe, wasu na kallon wannan aiki ta consensus abin da zaɓe ne mai matuƙar muhimmanci da inganci a Najeriya. Wasu kuma na kallon hakan zaɓe ne da ke gurgunta demokradiyya, wato it's not democratic. A matsayinka na mai masanin doka, wato barista, ya ka kalli irin wannan zaɓen da ake yi?
Well, zaɓe na consensus yana ɗaya daga cikin zaɓuɓɓuka wanda kundin tsarin jam'iyya ta wallafa. Kundin tsarin jam'iyya ta wallafa wato matakai daban-daban, ko a yi consensus, ko a yi zaɓe na fidda gwani, ko kuma a yi zaɓe na gama gari baki ɗaya. To mu a Nasarawa State, kar ka manta, mu ne masu ruwa da tsakiya wannan jam'iyya a kuma wannan jiha. Muka taru a fadan gwamnatin jihar Nasarawa, mun ga mai girma gwamna cewa mu mun ba shi dama. Lokaci baya nan, saboda haka mun ba shi dama ya zaɓa mana duk wanda ya ga ya dace, mu kuma za mu yi mubaya'a. Da yake shi kuma gwamna mai adalci ne, ya ce to mu je mu zaɓo Mu mai zaɓi kamar guda uku, kuma in ya ga dama, in ba a samu daidaituwa ba, yana iya ɗaukan duk wanda ya kuma dukka mun yarda da wannan al'amarin. So saboda haka ba wani wanda zai dawo baya ya ce wannan shirin bai yi ba ko kuma yana da korafi akan wannan shiri. In an yi haka, ba mu ma mai girma gwamna adalci ba, ba mu yi ma gwamnatin jihar Nasarawa adalci ba. Demokradiyya, ina ganin duk inda ake zaɓuɓɓuka na ƙananan hukumomi, ba inda aka zaɓi ɗan takara cikin tsafta da cikin lumana da kuma cikin kwanciyar hankali irin abin da aka yi a jihar Nasarawa. Sai dai kuma hakan baya taɓa rasa nasaba da wasu wadda su zukatansu ba zai ɗauka ba. To idan haka ya samu, yana tsaye akan bakan shi wurin ba kowa haƙuri cewa ba lallai ba ne ya daɗaɗa ma kowa a lokaci ɗaya lokaci. So amma da yake kaga an yi haƙuri, yau gashi nan ta haifar mana abin da ya zamanto mana alkhairi. Jama'a kowa ya fito ya kwai da kwarkwatan mu, mun zo mun yi zaɓe, kuma muna sa ran insha Allahu za mu samu wurin wanda demokradiyya don mu ci arzikinsa.
A kusa da ƙarshe, ranka daɗe, ƙaramar hukumar Toto ƙaramar hukuma ce da ta yi fama da ƙalubalen rashin tsaro wanda yake da alaƙa da ƙabilanci da sauransu. Yaya kake tsammani ko me kuke burin fatan samu a wannan gwamnatin za a kafa da ke ƙarƙashin Pharmacist Ahmed Baba Yahaya?
Well, in kaga an samu ci gaba, to lallai ko an samu haɗin kai ga tsakanin masu ruwa da tsaki a wannan harkar. Yau gashi nan muna shugaban ƙaramar hukuma ɗan Toto, muna da kwamishinan shari'a daga Toto da sauran manya-manyan jami'ai daga Toto. Kuma da yake Allah ya taimaka hankalinmu ya zo ɗaya, to ci gaba da kuma samar da wanzar da zaman lafiya a yankin ƙaramar hukumar Toto, ba na ƙabilanci ba ko na ta'addanci ne, muna kyautata zaton Allah zai kawo mana sauƙinsa. Kuma da irin hubbasa da mai girma gwamna yake yi wurin tabbatar da samar da tsaro da kuma inganta rayuwar al'umma, muna ganin wannan aikin zai zo mana cikin sauƙi. Kuma insha Allah ƙaramar hukumar Toto da wannan irin haɗin kai da muka tanadar, to insha Allah nan ba da jimawa ba maganan tashi-tashin hankali sai dai mu ci shi a makota.
Haka ma a nashi ɓangaren, mai girma Muhammad Musa Mai Kaya, game da wannan zaɓen ga abin da yake cewa.
Sunana Muhammad Musa Mai Kaya, Ciroman Toto, Kuyan Banan Ofanda.
Haka.
Mun zo ne mu kammala zaɓen local government da Nasarawa Electoral Commission ta shirya.
Haka.
Alhamdulillahi, wannan yana cikin zaɓuɓɓukan da kowane ne a Toto zai iya tabbatar ma cewa shi ya fi mana sauƙi. Sauƙi akan kowa. Ɗan takara, akwai ɗan takara daga cikin garin Toto wanda kowa na son sa. Don haka kowa ya bar ayyukan da yake yi, wanda take yi, an zo an yi zaɓe. Kuma wanda suka shirya zaɓen nan na SEC, under shugabancin Ayuba Wandai, ya yi shiri wanda ba mu taba gani ba a nan ƙaramar hukuma. So experience ɗinmu a Toto is NASEC ta yi mana shiri mai kyau, logistics da komai. Mutane suna zuwa ba sa ma minti ɗaya sun jefa ƙuri'ansu sun wuce abin nan ɗinsu. Alhamdulillah.
Ranka daɗe, kai jigo ne a ƙaramar hukumar Toto, jigo ne a jihar Nasarawa, bari in ce ma a Najeriya baki ɗaya. In ka tsaya takarar gwamna an kai zaɓuka da sauransu da kai. Wasu na cewa mutane sun gaji da siyasa na Najeriya. Duk siyasan da ya zo nan gaba ba za a fito zaɓe ba. Yaya gashi an fara zaɓe yau? Yaya za ka iya kwatanta an fito zaɓe, an yi zaɓe?
A zaɓe kam irin na bari a gama, ba za a iya samun numbers da aka samu fitowa na yau ɗin nan. Ina jin ba taba ba number da za a ce an taba samu ba ne a nan ƙaramar hukuma. So daga wannan ya nuna cewa candidate ɗin shi ne damuwa.
Shi ne
ake son candidate, in aka sa candidate ko aka samu candidate wanda jama'a ke so, to ba matsala, za a fito.
Haka.
Rashin candidate nan da jama'a ke buƙata, ko an imposing mutane candidate, ko an kawo candidate da bayi da, he's not popular, ko kuma ba mutane ba da son shi, to da kyar ka ga mutum ya bar ayyukan da yake tun da ba biyan shi ake ba, a ce ya bar abin da yake zai wannan zaɓe. Shi a ganin sa kawai ba zai wani tasiri ba ne. Amma wanda mutane ne ke so, wanda kuma muna godiya wa Injiniya Abdullahi Sule ya ba mu wanda an samu a ƙarƙashin abun nan ɗinsa, an samu candidate wanda jama'a ke so, wanda zai sharewa jama'a hawaye.
Haka ne, a ranka daɗe, an daɗe a ƙaramar hukumar Toto ba a samu shugaban ƙaramar hukuma ɗan Toto ba. Ko a zamanin mai girma gwamna Almakura, sau da yawa an yi a waje da sauran wuraren kamar su Umaisha da sauransu. An zo an yi wanda ya kasance daga wuraren Gada Buke da sauransu. Gashi yau za a iya kasancewa kun samu a Toto. Wani irin ci gaba kake tunani wannan ɗan siyasa ko wani shugaban ƙaramar hukuma zai kawo garin Toto, ganin cewa ɗan asalin Toto ne?
Na ɗaya, yana cikin officials na Toto Development Association. Mutum ne da tun da daɗewa yana neman a bashi daman yanda zai kawo development Toto. Ya san matsalan Toto. Kuma mutum ne wayayyen mutum ne wanda ya samu experience ba ma ta nan ta karkara ba, da wurare da yawa har international, ya yi commissioner, ya kuma kowa ya yaba mar. Muna ganin da experience ɗinsa da kwazonsa da son da ake yi da kuma sanin ya kamata, mu ba mu da wani haifu, ba mu da wani tsoro cewa wannan zuwansa wata fanni ne daban na samun cin gaba a Toto da kewayarta.
Haka. Kusa da ƙarshe a wannan ɓangaren, Toto ta sha fama da ƙalubale na matsalan ƙarancin tsaro wanda ke da alaƙa da ƙabilanci. Gashi wannan shugaban ƙaramar hukuma ya fito a Toto. Idan ake magana ƙaramar hukumar Toto, sai an kira sunan Musa Mai Kaya. Ya za a yi ku kawo ƙarshe, ku haɗa abin nan ƙarfi da ku kawo ƙarshen wannan matsaloli a wannan tenure, wato a wannan zamani, wannan shugabanci?
Ai akwai effort da yawa da shi mai girma gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, ya yi ta yi daga baya. To muna ganin inda za mu finalizing ganin wajen kaman filin wajen wasa ne, gasan wasa ne, mun zo final na wannan wasan. Samun wannan chairman ɗin, muna ganin shi kenan, ba dai wata ikon Allah ba, muna jin zaman lafiya kam ya zaunu a Toto Local Government.
Ta tara ne halak da na gyara wuri-wuri ina banna ta 'yan kuɗi.
Dawo ɗan acaɓa dawo.
Dawo.
Dama ɗan acaɓa bai tafi ba.
Ɗan acaɓa.
Dawo ɗan acaɓa dawo.
Dawo.
Dama ɗan acaɓa bai tafi ba.
Hanyar Kano.
Dawo ɗan acaɓa dawo.
Dawo.
Dama ɗan acaɓa bai tafi ba.
A hanyar Kano.
Dawo ɗan acaɓa dawo. Dama ɗan acaɓa bai tafi ba.
A hanyar Kano akwai wata akuba ta shaida kowa. Hanyar Kano akwai wata mace mai batar da mata. Hanyar Kano akwai wani alade kama da kura. Hanyar Kano akwai wasu raguna da ba su layya. Hanyar Kano akwai wani mutumi da ba shi caca. Hanyar Kano akwai wani malami da ba shi hira. Allah kai mu gida lafiya.
Shi ma dai mai gayya mai aiki, zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukumar Toto, Honorable Pharmacist Ahmed Baba Yahaya, game da wannan zaɓe ga abin da yake cewa.
Amin, Allah kare.
Shi ma dai mai gayya mai aiki, zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukumar Toto, Honorable Pharmacist Ahmed Baba Yahaya, game da wannan zaɓe ga abin da yake cewa.
A sunana Pharmacist Ahmed Baba Yahaya, ɗan takarar jam'iyyar APC a nan ƙaramar hukumar Toto na chairman local government area.
Ka kada kuri'anka?
Alhamdulillah, na ƙara kuri'a na da safen.
Ya kake gani yadda zaɓen ke tafiya?
Alhamdulillahi, ana nan kwana za mu lafiya lau. Babu dauniya da kuma hurgaba a cikin duk gurin zabukan da muka bayan na kada bala na biyu su a baya saku saku saku. Na gan kowa na murna, ana nuna farha ga wannan lokaci.
Haka. Sau da yawa a nan ƙaramar hukumar Toto, wani lokaci idan ana kuri'a za a gani kamar ƙalubalen tsaro, ƙarancin tsaro, wannan suna haya-haya. Ya wannan zaɓe na yau?
Alhamdulillah, a duk inda na tafi akwai wayannan police da civil defense da kuma masu ƙara tsaro a ko ta ina. Da kuma jama'a sun bar da haɗin kai da fahimta da wannan zamanin da muka samu kanmu a ciki. Kowa na zaman lafiya da nuna farha da kuma murmushi ga fuskan kowa don yanayin da shi His Excellency ya taɓa kowa ga wannan amfanin dimokuraɗiyya da ya same mu.
Haka ne, a ranka daɗe, kamar yadda ka kaɗa kuri'anka yanzu haka, ya ka gani, kai ne ɗan takara,
Ya ka gani halamun nasaranka? Akwai halamun za ka yi nasara?
Alhamdulillah, ai ko nasara, ihu da murmushi da kira-kira da duk inda za a yi ana kowa na murna ta tabbatar wannan zaɓen ya zo cikin lokacin da kowa ke farha da ɗan takarun da akan tsada su a nan jam'iyyar APC. Da alaman da inda na gani har zuwa ga yanzu, za mu ci nasara ga wannan zaɓen da ake kaddamar da a wannan rana ta yau.
Haka. To a ƙarshe cikin minti 1, shekaran jiya al'umma sun ji ka a rediyo ka ce za a samu ci gaba a Toto. Yau ma watakila akwai wanda ba su saurara, za mu so mu ji wani irin ci gaba za a samu a Toto idan ka hau kujera.
Alhamdulillah, abin da ke damu a Toto, wannan karamar hukumar, gaskiya shine maganar tsaro, wanda kowa ga wannan riƙe tsaro inda ya kamata mu kawo zaman lafiya ga garin Toto. Wallahi jama'a na za su na'am ga wannan mulki da ke zuwa gare mu. Na biyu, ga mu da kasan noma da nan dama, da yarda Allah na yi bayani shekaran jiya, wanda muke amfani da su cikin wannan inda muke kasan da muke noma yanzu cikin 10 da kyar a ce mun noma kasa ta 2 cikin kashi 10.
Haka.
Za mu kuma da arzikin noma a nan karamar hukumar Toto. Na biyu, ga mu da sinadari na ƙasa a nan Toto. Na faɗa insha Allahu duk inda amfani za mu iya samu ga wayannan halin, za mu yi amfani da gwamnati mu tabbatar amfani daga wannan halin insha Allahu jama'a mu su dan amfana ga haka. Horo ta karatu, primary education da secondary education, duk gwamnati za ta fuskanci wayannan, mu tabbatar mu ma a nan kasan karamar hukumar Toto mun ci gaba kuma an samu wannan haske ga wannan department. Kiwon lafiya, inda ni na karantu kuma na horu, da yarda Allah zan sa ido in tabbatar jama'a na ba su rashi ga haka ba. Da masu haihuwa ne, ƙananan yara da kuma manya wanda ma suka ɗan gaji, duk inda za lura da su a hanyar kiwon lafiya zan iyakaci ƙoƙari na. A asibitin Shaka Tafi, wanda ke bukatan malaman asibitin ne da kuma gyara da wayansu abubuwa da na'urar da ya kamata su yi amfani da shi, duk inda zai kai zan iya ƙoƙari. Sai kuma ga matasa da mata, inda za a ƙara musu gwiwan ƙarfi a su a hore su ta hanyar samu hali su inganta cikin aikin za su samu ko aikin hannu bayan karatu da wani sabon za a iya sa su, su ma su samu tattalin arziki tasu. Za mu yi ƙoƙarin abu da za mu yi mu tabbatar wayannan abubuwa cikin yawan abu da muke da niyya cikin zuciya, za mu yi ƙoƙari mu tabbatar wayannan an samu ga al'umman karamar hukumar Toto. Faɗan da na yi shekaran jiya cewa akwai damuwan national grid, wuta ga cikin garin Toto da kuma karkaran Toto. Za mu bi inda za mu iya mu kai hali mu tabbatar an soke musu wuta da kuma hanyar ruwa. Duk wayannan ciki kenan da dan dama abu da muke da shi a zuciya, mu tabbatar garin Toto ta samu amfanin demokradiyya wanda za a iya kwadance da kowane karamar hukuma, a tabbatar mu ma mun yi abun a zuwa gani da kuma alfahari.
Gashi mun ɗauko gangara, amma lokacin da ɗewa shirin ya riga ya kawo jiki, na haka a tilas ana zan ja birkin tsaya. Don sake sauraron wani shirin daga karkara sai a tarbe mako mai zuwa da misalin ƙarfe 1 cif cif na rana, wato ranar Lahadi. A madadin kowa da kowa, musamman waɗanda kuka ji muryoyinsu a cikin shirin namu na yau, da kuma Safwan Umar Aliyu da ya sarrafa mu sauti a na'ura. Sai ni da na naɗi shirin a faifai daga can yankin ƙaramar hukumar Toto, na zo na tace shirin rangada ɗau kamar yadda kuka ji shi yanzu. Sunana Usman Muhammad Yelu nake cewa bisalam, mu wuni lafiya.
Hanyar Kano, kwikwiyo ranmu da hanyar Kano, bibiyo ashe duniyar gari ta fi fita da masu NPS.
Ya riga da ya girma, ku bar mashi.